Na sai salati yake yi. Me zai hana mu shiga cikin gari tunda mun yi kusa, mu ga mu nemi taimako ko da mu samu?
Kuma har ya fara jin haushin mu.
Ni ma ga aiki na sai salati yake yi, amma me zai hana tunda mun shigo gari mu ɗan shiga mu samu abin da za a taimaka mana da abin da za mu ci.
To, kasan dai na Allah baya karewa. Kuma dai gashi kamar a garin ma muke ko? To za mu iya shiga. Wala Allah mu samu na Allah ya taimake mu. Ko
Kai, me kuke yi a nan? Su waye ku? Kai, ni fa ban yadda da ku ba.
To, yallaɓai, don Allah ka taimake mu, yunwa muke ji, ka ɗan taimaka mana da wani abu da za mu ci mana.
Kamar ya an taimaka muku da wani abu da za ku ci, ku daga ina kuke? Jibi rigunan jikinku duk sun yayyage. Ku duba ku ga yadda kuke, kowa rigar shi ta yayyage, ku daga wani gari kuke haka?
Yallaɓai, da Allah, kamar yadda muka faɗa ma, mu ba mutanen banza ba ne. Mu marayu ne, daga wani gari muke. In Allah ya taimake mu ne mun samu mun kwato, mun fito, ko za mu ɗan samu abin da za mu tsira da mutuncin kanmu da kuma cikinmu. Shi yasa ka ji mun faɗa ma ka taimake mu, yallaɓai, inda hali a taimaka mana.
Wannan wace irin yunwa ce? Duba duba rigar jikinka dan Allah, kai ma ka dubi taka. Kai, ofis zan tafi da ku, ku sako ta so mu.
Kamar yadda muka faɗa ma, mu ba mutanen banza ba ne.
Kuna nufin a Najeriya akwai yankin da kuke bakwa da kwanciyar hankali?
Ka gan mu nan? Garinmu da kake gani. Haka ake farautar mutane, kamar yadda kura take farautar gada a filin jeji, ko yadda mafarauta suke farautar gada. Mu ba mutanen banza ba ne, yallaɓai.
Ni ma bani mamaki yadda ka ce wai a yankunan ku ne babu kwanciyar hankali har kuke yawo a haka, kuma da matsalar rashin abinci ga rashin tsaro. Gaskiya ya kamata shugabanni a tsaya a duba wannan lamarin.
Kenan abin da kake so ka ce mana, akwai wani abu da ake kira mulki a Najeriya? To ai ni na yi tunanin babu, tunanina a Najeriya babu ɗan sanda, babu soja, babu shugaban ƙasa, babu gwamna, babu ko kansila. Saboda mun ga a ƙauyenmu mu muna rayuwa ne kamar yadda kowa yake so ya yi, kamar yadda namun jeji suke rayuwa. Mun yi tunanin mu ai ba a mulki a ƙasar nan.
Haba kai kuwa, da a ce babu mulki a ƙasar nan, ka duba jikinmu, ka duba suturar da na sa. Cikin 'yanci nake yawo, duk inda na ga dama haka zan shiga.